Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bijirar da amana wa sammai da ƙasai, sama da ƙasa gaba ɗaya. Lokacin da aka yi amana, Allah ya ce muka ɗora wa sama, muka ce ga amana ki ɗauka, ta ce ba zan iya ba ya Ubangiji. Aka ɗora wa ƙasai ga amana, ta ce ya Ubangiji ba zan iya ba. Duwatsun duniya gaba ɗaya aka ce ga amana, ta ce ba za mu iya ba ya Ubangiji. Aka zo kan ɗan adam ga amana, sai ɗan adam ya ce zan iya, a bani. Shine wa hamalaha al-insanu. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Mutum ne mai zalunci da kuma tsananin jahilci, bai iya riƙe gaskiya. Annabi ya ba mu labari akwai lokacin da za a zo a cire amana a zukatan mutane, sai a cire wa mutum amana a zuciyarsa, sai a ɗiga masa wani abu baki kirin. Za a zo gari guda ana neman waye mutum mai amana, sai a ce akwai wani mutum ƙwaya ɗaya a ƙarshen gari, shi kaɗai ne muke tsammani yana da amana, shi kaɗai za a iya ba wa amana ya riƙe. To yau waye za ka ɗauki amana ka bashi? Malam, maƙocinka fa za ka yi tafiya ka bashi amanar gidanka da kuɗin cefanen gidanka, wallahi sai ya cuce ka. Ka bashi ya je ya biya maka kuɗin makaranta na yaranka, wallahi sai ya cuce ka. Wani da Allah ringa lura mun da iyalina, sai ya zo ya nemi iyalin naka. Wani ya yi tafiya ya bar abokinsa, ya ce ga iyalinsa da Allah ya kula masa shi da ita. Yanayi na tafiya ko jirgi ne aka samu matsala ko ya aka yi ne, sai ya fasa. Ka rabu da tonon asiri, in Allah ya tona maka asiri an shiga uku. Sai ya kwana ya dawo gida, yana dawowa gida ya shigo gida sai ya tarar da takalman abokin nan nasa a ƙofar ɗakin matarsa. Ga ƙaramin yaronsa kuma a can wani ɗaki yana ta ihu yana ta kuka. Shi kuma abokin nasa, aminin nasa, gashi a ɗakin matarsa, an bar yaronsa yana kuka yana ta faɗa, gwanciya ba ki ɗauki yaron nan ba. Ya je ya ga yaro ba kowa an bar shi, sai ya ga ɗakin nasa kuma ga takalmin ya kuskure ya bar takalmansa, ga matar a ciki, suna ciki sun garkama ƙofa. Ka san me yake yi? Lalata yake da ita. Cin amana. Ya rasa me zai masa, yake masa daɗi. Ya daki ƙofar nan ya buɗe ta, sai tarar da shi a cikin wani mummunan hali tare da iyalai. Sai ce yanzu wani abin da za ka yi min kenan. Faɗuwa ya yi, sai faɗi. Maƙocinsa, amininsa, yau ba ka da garantiwa za ka bar wa iyalinka? Abokinka da ka yarda da shi sai zai ci mutuncin iyalinka ko ya rinka buga mata waya. Ni akwai matar da da kanta take gaya mu, mai gidanta yana bar mata kaza a wajen abin nan, amma fa mutumin nan yana zuwa bini bini sai zo, to yaya ba matsala dai ko? Ta ce ba matsala mana. To yaya dai baki da wata damuwa? Ta ce a'a ba damuwa mana Alaji. Kin ga dan Allah ke ki ɓoye min, ki gaya min in kina da wata matsala. Ta ce ya riƙe mata wuta ya matse ta sosai, sai ta fahimci shedanci yake so ya da ita. To mijin kuma ya yarda da shi. Kai malam, bari in taƙaice maka, akwai uban da wata rana a gidansa cikin 'ya'yansa kullum yana ba su umarni suna yi, wani yaro ɗaya daga cikinsu yana fanɗarewa baya yi. Idan ya ce ku tafi gona sai ce baran je ba. In ya ce ayi kaza, kuma duk 'ya'yansa ne, ayi kaza, yaron baya bin umarninsa, kuma duk gashi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wata rana ya ce yi wani abu sai ya ce bai yi ba. Sai wannan dattijan, ka san akwai mutanen da Allah yana zaɓen su, sai ce wallahi wannan yaron ba ɗana ba ne. Kurin haka ya faɗa, ya ce wannan yaron ba ɗana ba ne. Uwar ta ji ta fashe da kuka, Alhaji wace irin magana ce wannan, zaka kori ɗan nan a gidanka ce ba ɗanka ba? Ce wallahi ba ɗana ba ne, kuma yau sai kin yi min bayanin inda kika samo shi, dan ɗana dai ba zan ba shi umarni bai bi ba. Duk ƴaƴana ga sunan sun kai mutum 9, na ce su yi suna yi suna girma, amma yaro nan na lura muna cin karo da shi akan mu'amaloli, so ba ɗana ba ne, dole akwai wani abu da ya faru.
Ihu kuka ne, an ci mutuncin ta, ya za a kori ɗa a gida, an nuna bare ne, wane ne, waye waye. Ce ki gama duk abin da zaki, ki zo ki bayani a tiraka. Ya ce ko ki yi bayani ko in ɗau mataki. Ka san mata. To al'amari ne Alhaji, sai dai haƙuri, abu ne wanda yake ba mai daɗi ba ne ba, amma dai ya riga ya wuce. Ni dai da Allah kai afuwa ka yafe, kaza kaza kaza. Ya ce kin ga ki daina wani raɓa raɓa da kewaye kewaye, yi bayani. To al'amarin ne wannan makocinka amininka wane wane shine wata shekara ta ya daɗe ka tafi umra ne ko ka je aikin hajji ne, ka yi mana kaza kaza kaza. To gaskiya shi yake shigowa yana zuwa yana nema na. Ya ce haba, ya ce wannan shekarar ce aka samu cikin wani. Ba ku gane karatun ba ko? Ya amince ne da amininsa, ya ba shi gidansa ya riƙe masa, yake zuwa yana neman matarsa har aka samu ciki. Ba ganewa za ka yi bayi. Shekaru aru yaro ya balaga fa. Wannan malam kes ɗin kawo mun shi aka yi a hannu cewa ya kamata a yi. Yanzu ya za a yi kaza kaza kaza. Malam ya mata ciki, suka zauna ciki ci gaba da ruwa har ta yi haihu, ya yi hidimar haihuwa duk cikin 'ya'yansa kawai. Ya kira shi ya ce to don abu kazan ka tattara kayanka yau ka bar gidan nan. Ya ce haɗa kayanka ka bar gidan nan. Yaro ya kama ihu ya ce bare bar gidan ba. Ya ce ai ga ubanka nan, wane ne ubanka, ni ba ubanka ba ne. Har kotu aka je akan wannan. Me ja wannan? Cin amana. To yau sai an yi a hankali, matarka fa kana zaune da ita, kaga mata da kake gani wallahi sai addu'a, suna da rashin kirki a cikin abubuwan su da yawa, sai dai Allah kiyaye, sai wanda Allah ya zaba. Musamman wanda kuskure ya kwashe shi, yan kwashi kwarab da kwashe-kwashe, ya je ya bi kala ko kyan jiki ko matsayi, bai bi tarbiyyar addini bai je ya aure. Ka zo ka auri matar da ba kai ɗaya ne mijinta ba. Ina program a gidan rediyo, wata yarinya karama ta bugo mu ta ce malam me hukuncin matar da ba miji ɗaya ne da ita ba? Na ce eh, wallahi nake gaya maka, yarinya karama. Eh, gaskiyar magana ni wallahi ni da aka zo ni ne mijina da aka aura mun a gida ya girme ni, ya ma haife ni, sa'an babana ne, ni kuma gaskiya ba na son sa, amma dai yana da kuɗi kaza kaza kaza, gidanmu aka ce sai na aure shi, shikenan kuma na zo akwai tsohon saurayi na, shi ma gaskiya muna yin alaƙa da shi. Su biyu ne mazajen, wai meye hukunci? Kaga cin amana. Malam akwai matan da suke buga waya wa wasu mazaje. Wani ya zo gidansa, ku yi haƙuri ina magana cin amana ne. Wani ya dawo daga gidan shi, ya dawo daga wurin aiki ya zo gidansa, yana shigowa sai tarar da takalma a ƙofar ɗakin falonsa, manya-manyan takalma tafka-tafka. Yana shiga falonsa irin doguwar kujerar 3-seater, sai ya tarar da wani ƙato, wani mutum kaya guda matashi, an soya masa ƙwai, an dafa masa taliya ya ci ya har ya rage da shayinsa aje da ruwan sanyi, ya ci ya ƙoshi ya yi hani'an har bacci ya kama shi. Ya kira matarsa ya ce wance waye wannan? Sai ce baka san shi ba? Ta ce ai wani maƙocinmu ne da muka yi zaman haya a unguwa kaza muke mutunci da shi. Yi maƙoci wai sun yi zaman mutunci, to dan maƙocin ne, saurayi matashi balagagge, yankan burodi, wallahi tallahi suna mutunci da shi. Shine ya zo daga makaranta lokacin break yayi, ya shigo, shine ta dan masa Kuma akai akai yana zuwa, duk sati yakan zo sau biyu sau uku, da ya ji yunwa breakfast din sai zo, tunda sun yi mutunci da matar sai ta rinka haɗa mai. Ya ce malam, ni ɗin nan fa da safe in zan tafi aiki ba ta iya tashi ta dafa min abin da zan karya. In sayo ƙwannan da kuɗi na, ni ɗin nan ba ta soya min ƙwannan, shayin nan ni ban same shi ba, amma ga wani ƙato zoge tana yanka masa, tana soya masa. To sharrin ka auri matar da ba ta da addini kenan. Kuma ya yi faɗa an ce ta ce a tuhuma ta ake yi, shikenan daman baka yadda da ni ba, ai daman ɗan sharri ne kai, ni in baka so na ka sake ni, ai shikenan kaza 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 kaza. In an rena maka hankali sai dai ka wayi gari ka zo kana bata haƙuri, to shikenan ki yi haƙuri ba za a maimaita ba. Kaga diga kai da baka san ma me kake yi ba, amma ka laifi ka zo ka ba da haƙuri. Me wannan cin amana ne, cin amana ne, yaudara ne, ha'inci ne. To mata suna yi, ‘ya'ya ma suna cin amanan iyayensu. Matan ma musamman 'yan wannan zamanin sai dai addu'a. 'Yan matan Facebook, 'yan matan WhatsApp, 'yan matan kyalkyalin bakin titi, ya gagali ya gagal ta race daga kyakkyar kyakkyar tana cin cingam, ita ka ganta kake sha'awa kana so, wannan mai haske ce. Kaga belbela ma, ka san belbela? Ban san me kuke ce belbela ba. Belbela tana da kyau in ka taba jikinta tsantsi, amma in ka yanka naman ta baki kirin maciji. In Allah ya taimake ka wata kaɗan yi filo akan maciji, laushi sanyi jikinsa, amma cikinsa guba. So akwai matan da suna da kyau, ba da kyau ba ne? Suna da kyau, suna da halitta, suna da dirin jiki, suna kaza, amma guba ne. Ka san akwai maza mayun mata, shi abin da ya dame shi kyau. Duk wanda ya auri mace don kyanta ba tare da addini ba ya biya haraji wallahi. Ya zo ya kama matarsa tana wayar matarsa ce ta lalace, ya ɗauka ya kai gyara, ta manta. Da aka gyaro da network kawai sai ya buɗe farfarfar, sai ya ji message tur suna shigowa. Kamar da wasa ya ɗan buɗe ya shiga cikin WhatsApp ɗin nan, sai Allah ya ɗora shi akan wani wanda ake da shi. Yana buɗewa sai ya ga wani yana cewa ya aiko matarsa yana mutum ya aka yi ne? Ta ce a mutumin ya yaya, to ya kike? A lokacin malam ƙarfe 12n dare da ya duba, sai ya ce wa matar ina mutumin? Sai ta ce yana nan banza ya yi bacci. Ba ku gane ba, wani mutum take yi wa suke WhatsApp da shi, mata aure ce, tana WhatsApp da wani mutum, ko tsohon saurayinta ko wanda dai take so ko wani dalili irin wannan haɗe-haɗen ana haɗuwa ko a Facebook ko a wani abu. Sai ya ce ina mutumin? Wai ka jifa mijin nata ne wai mutumin. Kana nan kana cefane, kai ne kuɗin kayan miya, kuɗin kaza, wai kai ne wai mutumin. Sai ta ce wa shi wancan mutum yana nan banza ya yi bacci, wai mijin ne wai banza ya yi bacci. To ya aka yi ne ya gari? Sai ta ce yanzu me kike ne? Sai ce wallahi abinci nake ci. Ta ce yanzu ƙarfe kaza? Ce eh wallahi. Kawai sai ya ɗauki hoton kansa daga shi sai gajeren wando, ya ɗauki hoton yana cin abinci ya turo mata ta gani. Sai ta aika mata ce to yaya alkawarinmu yana nan, in dai na haihu in na fito za ka aure ni? Ya ce ai ƙwarai kuwa, wahala ki haihu. Malam wannan duk a waya mutum ya kama matarsa tana yi da wani. Cin amana, cin amana. Shi yasa ni bana ganin laifin mutumin da yake bibiyan wayan matarsa yana duba dawa take alaka. Wannan abun wannan na zamani, ka je ka kashe kuɗi ka sayo matarka babbar waya, ta zo shedan yana ta controlling ɗinta baka sani ba, tana alaka da wasu mutane da matan banza. Kuma akwai group ɗin da ke shiga sai mace ta yi tsirara zigidir ta turo wa 'yar uwarta ce duba ki ga halittar da Allah ya mun, yaya akwai gyara? Matarka ita ma ta ɗauka ta duba, wallahi tallahi ko ta tura nata. Kai malam an rena ka, har hoton miji ake tura, duba miji na ki ga yayi ko bai yi ba. Ce to wannan dai mijin naki a koɗe yake, ki gaya mai ya rinka wanka.
Suke yi. Wani ba cin amana ba ne?